أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بتبليغ الرسالات، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد. ‘Yan uwa, mun gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan ranan, ya tara mu a wannan masallaci mai albarka saboda tattaunawa akan matsalolin da ke damunmu. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu na ɓangaren magunguna a masallacin Koiranga a kowane ƙarshen wata, a can dai muke gabatar da leccoci na magani kowane ƙarshen wata. Don watan da ya wuce ina ga mun yi bayani akan diabetes, ciwon shuga, ana warkewa ko ba a warkewa. Yau kuma Allah ya kaddara za mu yi a wannan babban masallaci na Demsawo akan bayanin da ya shafi bambanci tsakanin sihiri da hasada da al'ain. To ina ga Allah ɗauka sarki ya mana jagora, Allah ya samu wanye lafiya. Sannan idan muka faɗe su, za mu faɗi bayanan da magungunan da ya dace duk wanda ya kamu da wannan cutar, insha Allah idan har ya bi shi, in yayi haƙuri zai iya warkewa. Ina fata ana ganewa. Don haka wannan shi matsala na sihiri a Hausance za a iya kiransa tsafi. Abun da ya sa kuma muka sa abubuwa guda uku tsakanin shi sihiri da hasada da ainu, don wasu ba su san a yadda mu muka ɗauki cutan hasada, mun ɗauka kamar mai ita ne kaɗai take kashewa. Idan mutum yana da hasada, ba shi kaɗai take kashewa ba, tana kashe wanda ake wa hasada ma a likitance. A yadda aka saba karatu a irin manya-manyan littattafai irin Bukhari da Muslim, yadda hadisai suka zo, mai hasada ga shi hasararsa a tashin kiyama. To mu kuma a likitance, hasada tana da illa. Hasada tana ga wanda ake wa hasada illa, banda shi ɗin karan kansa ma guba ne. To guban nasa tana barinsa ta taɓa wanda ake wa hasada. Don malamai suka ce a likitance, idan mutum yana yi wa ɗan uwansa hasada, akwai wani guba dafi da ke fita daga cikin zuciyansa, ta iya ta harbe ka ko ta harbi dukiyanka, alhali shi kuwa bai san da wannan ba. Alamominsa da sihiri da ainu, alamominsa na tafiya daidai da daidai, amma lokaci ba zai ishe mu ba da wanda za mu faɗi kowanne daga cikinsu. Za mu ɗauko ɗaya, sai mu sa rana, mu sake yin na biyu, sai mu saka rana, mu sake yin na uku, don mu gane bambanci tsakaninsu. Ina fata ana ganewa. Wallahi hasada ita take kashe mu, take hana mu cin gaba. Idan mutum yana maka hasada, kamar yadda na faɗa, kar ka ɗauka shi ɗin kaɗai fa, a'a, ko da bai je ya maka sihiri ba, hasadan da yake maka ɗin, shi ɗin zai iya faɗuwa a kanka, ya illata ka fa, har ya saka cuta fa, har ya sa mutum cuta, ka kwanta a baka da lafiya, a je a gwada ka a rasa me yake damunka. Idan ka faɗi hannun wanda ba san abin da suke ba kwanan kwa, sai a ce maka an maka sihiri. Tabbas kuma an tabbata lallai akwai sihirin ɗin. To wallahi idan kuka duba takardu, abun da ya sa na zo da irin waɗannan takardun, babin hasada idan ka duba, bayan shi ɗin mai shi ɗin yana da illa, to akwai guban da ke idan ta faɗa a kanka, wallahi ko kasu ko ciniki kake ba za ka ga cinikin ba. Wallahi in hasada ta faɗa a kanka, ba wanda yake ba fa, wanda ake yi wa ɗin, ba tare da wani tsafi ko sihiri ya maka ba. Ina fata ana ganewa. To wallahi wannan ba ƙaramar cuta ba ce, babban cuta ce. Amma ita ma insha Allahu za mu samo mata rana musamman A yi karatu a kanta musamman, don in muka ce za mu haɗa su gaba ɗaya, don ina ga awa 3 ba zai ɗauke mu ba. Ina fata ana ganewa, don an yi bayanai manya-manya a kansa. To Allah ya samu wanye lafiya. To yanzu za mu ɗauko abu ɗaya daga ciki, shine sihiri. Abun da yasa nake so mu fara da shi, don shi ɗin ya yawaita a cikin al'umma. Za mu iya cewa wannan tsafi ta yawaita a cikin al'umma, kuma ba abun da yake kawo shi sai hasada, ko ba shi yake kawo shi ba? To kun ga kenan akwai muƙarana tsakaninsu. Bayan mutum hasada ne yake janyowa har mutum ya ji ya maka asiri, tsafi, ya tsafe ka saboda hasada ne. To daga shine za mu duba wa wannan wani irin illatarwa yake wa al'umma. To shi ɗin kansa mai sihiri kam wani bayanai ne addini ya yi magana a kansa, shi ɗin matsafin kansa da wanda yake zuwa wajen matsafan shi ma da kansa addini bai bar shi ba. Sannan banda haka akwai illa da suke sakawa al'umma na rashin cin gaba, cin gaba al'umma. To don haka wannan shine muka zaɓi wannan, za mu yi shi a wannan masallacin. Sannan nan gaba shi ma za mu saka kamar yadda muka faɗa na ɓangaren hasad da ainu, mu ga bambance-bambancensu da irin illa da suke illata wa umma. Asalin an ce a sihiri kalma ce ta Larabci wadda asalinta in Hausa sai mu kira, za mu iya ce mata wannan tsafi ne. Amma shi walahu ma'ani adidun fil lugha, tana da manoni da dama a cikin lugha, inda lugha ne shi sihiri. Suna kiransa ma a lugance sarfu shay'in an haqiqatihi ne, juyar da wani abu daga barin haƙiƙansa. Kana da hankali sai a tsafe ka zamanto baka da hankali, shine ake nufi da shi. Malamai suka ce abinda sake kiransa da sihir, mafi yawa an fi yinsa a ƙarshen dare ne, daga sahar ne, ya fi zuwa ƙarshen dare. Kuma duk tsafin da ake ya mutum zai taɓa shi ne a dare yake taɓa shi. Shi yasa amfani idan mutum ya zo bacci, kamar yadda hadisi ya tabbata, karanta shi kursiyu da amanar rasulu kafa ta hudun nan yana da amfani, don ko ya zo zai juya ne. Amma yanzu muna da sakaci, shi ma za mu duba a ƙarshe sakacin da ke sakawa har wannan abun ya taɓa jikin mutum. To wannan yana da illa sosai a cikin al'umma. Yace fakana sahir, shi matsafi ya kasance ne a yanayinsa shi yaral baɗila fi suratil haqqi, shi yana ganin mummunan abun nan akan sifa ta gaske yake ganinsa. Shi yasa shi a kullum burinsa shi kuma hanyar cin abincinsa kenan. Wanda yake zuwa gunsa kuma shi kuma hasada ne yake kawo shi a gurin, ko ya sa ka rabu da iyalinka, ko ya sa ka rabu da shagonka. Duk za mu yi bayani a kansa, yadda idan mutum yana maka hasada ga yadda ake bi, in a shago ne a fidda ka a ciki, idan jama'a ne a raba ka da jama'a, idan kwastomomi a raba ka da kwastomominka, duka ba abun da aka bari. Kun ga littafin abun da sai na zo da shi, musulmi ne ya yi shi, amma kafin ya mutu ya tuba. Tsafe-tsafe da ke ciki wannan sai Allah ya sani. Tsafe-tsafe a cikinta, ku ganta cikinta, abun da ke cikinta sai Allah ya sani. Ba kun gani ba? Muna karanta wannan wallahi don mu kare al'ummanmu ne, ba don mu yi tsafin ba. Amma wallahi in ka san abun da yake like cikin littafin nan, musamman in ka duba kaman irin a babi na 19 a shafi na 294, yadda ake sarrafa abubuwa na fidda mutane cikin hayyacinsu, na a saka ka bar garin ka ba gaba ɗaya. To shi yasa muka ɗauki dama da wannan za mu karanta shi, kuma in sha Allah ƙarshe za mu faɗi hanyoyin da za a bi a magance wannan matsaloli. Allah ya samu dace. Muna nan zama irin zama ne na kara zube, ana jin karatuttuka da wa'azi gaba ɗaya ana ji, amma alal haƙiƙa Mafi yawa daga cikin wasu musamman 'yan kasuwa, wa'azin baya musu tasiri a cikin zukatansu. Daga mutum ya ga zaka ci gaba, ya sai da zai kawai mai daga baya. Kuma kullum a wa'azi zaka shine yake kan gaba, kullum wa zaka shine yake kan gaba. Muna zuwa kan babin su ma musamman akwai irin wannan babin, ina fata ana ganewa. To don haka Allah ya samu dace. Suka ce wa inna ma summiyatil arabu sihiru sihiran, ya ce abin da yasa Laraba suka ambaci sihiri tsafin nan tsafi, li'annahu yuzilu siha ila al-marad, saboda shi din yana gusar da ƙoshin lafiya zuwa ga rashin lafiya ne. Yana juyar da gusar da ƙoshin lafiya zuwa ga rashin lafiya. Don akwai sirul marad da aka gane shi ake yi mutane yanzu. Tsafi sai a tura maka ciwo ne a jikinka, musamman na paralysis yanzu shi yafi yawa. Kaga mutum yana lami lafiya, yana dan sana'arsa, kaga lokaci guda kaga stroke ya kama shi. Wallahi tsafi ne ake yi. Da iskan da ake kiransa angailan, don annabi ya ce ngailan shi iska ne wanda na matsafa wanda suke amfani da ita. Sannan kuma asalin stroke ana amfani da iskoki da suke ban ɗaki, shi ake tura mutane. In ba a son ganin ka gaba ɗaya kan kafin ka ankara kaga gefen jikinka ya shanye gaba ɗaya. Akwai iri wannan. To wannan sirul marad ba tsafin da ya fi wannan. Sannan za a iya maka tsafi ka tsani kasuwa, daga ka zo bayan kasuwa ka koma, ko kuma a sa maka nauyin jiki. Duka duka mu rubuta yana na za mu yi bayani a kansa. To don haka Allah ya samu dace. To wannan sannan a fasara ta biyu ana kiransa albayan, don sihiri toki hankalin abu ne ake nufi da shi. Yanzu muna ɓangaren sa na luga ne, saboda akwai hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim masallakan sai ya ce wa inna min albayan, nabi ya ce la sihiran. A cikin bayani ma akwai bayan da za ya ɗauke mutum hankali, mutum ya maka magana har ya ɗauke maka hankali. To do wannan, to don haka wannan ya kamata mu mai da hankalin mu sosai a kansa. Kamar yadda shi mai Lisanul Arab Ibn Manzur ya faɗa a babin sini da ra, wanda aka kawo bayanin da game da ɓangaren sihiri, yadda Bukhari ya rawaito da Muslim hadisin Abdullahi Ibn Umar wanda yake cikin Imam Bukhari, kamar yadda muka faɗa ɗazu, wa inna minal bayani ya ce la sihiran. To wannan shine ke nuna mana lalle a sai akwai sihiri, akwai matsafa. Idan kuka duba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akwai mai Yahudi da ake kiransa Labid ibn Asam al-Yahudi, wanda ƙurarren matsafi ne a zamaninsa. Ƙurarren matsafi ne. Ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam asiri kuma ta kama shi. Saboda mai? Saboda hasada Yahudawa. Asalin tsafi an ce an same shi daga Yahudawa ne. Asalin kuma tun lokaci Annabi Suleimana, yadda Allah madaukakin sarki ya ba da labari, wata ba matar shayadinu ala mulki Suleiman, wato shaidanu sun bi abun da ke a lokacin mulki Annabi Suleiman binda suka yi. Don ka duba hadisin Abdullahi bin Abbas, wanda shi Bukhari ya kawo wannan hadisin a cikin gurare guda takwas a cikin Sahihul Bukhari. Imam Ahmad ya kawo shi gurare guda biyar a cikin littafinsa, a gurare guda biyar. Sannan shi Muslim a guri guda tak ya kawo shi a cikin Sahihul Muslim. Ina fata ana ganewa. To don haka suka ce asalin yadda su suka yi suka gane wannan Annabi Sulaiman ba shine yake wannan tsafin ba. Da ya ga yadda shaidanu suke koya mutane sihiri da tsafi, sai ya tattara abun ya zo ya binne ƙarƙashin kujerarsa. Amma bayan rasuwarsa, shaidanu sai suka kigira da wannan, suka fitar da wannan, sun ka rinka suna koya mutane, har abun ya watsu ya zo a yanzu haka. To don haka abun din akwai hatsarin gaske a ciki. To wannan shi ke nuna mana lallai a sai akwai sihiri, akwai tsafi, kar ka musanta. Akwai tsafi, kar ka musanta. Sun da sallama gashin Labid ibn Asam ya masa, sai dai an samu saɓani wajen dadewan abu. Wasu suka ce kwana 40, wasu suka ce a yafi kwana 40, wasu suka ce bai kai kwana 40 ba. Annabi sallama har ya ga kamar yana taruwa da iyalin, sannan kuma baya taruwa da su. Ya fara kaman yana dan yana so ya gusar masa kamar da hankalinsa haka. Shi ake kiransa asiru takhayyul. Sihiri ne wanda yake na rikitarwa kawai, kaga kai kuma alhali baka yi wannan abun ba. Amma bayanai na gaskiya da malamai suka ce lalle wannan abun bai taba hankalinsa ba, amma yana masa takhayyuli ne kawai yake masa. Akwai irin wannan ma. To don haka wannan shi yake nuna mana lalle a sai akwai wannan tsafin, Kada mu musanta shi. Shi yasa sallama da kansa yake faɗa, hadisi na Abi Musa al-Ash'ari, ya ce: "La yadkhulu jannata mudminul khamri." Mai shan giya ya dawoma a kansa ba zai shiga aljanna ba. Sai ce: "Wala mu'minin bi sihirin." Haka nan wanda ya yadda da tsafi. Kaga wanda yake zuwa wajen tsafi ya yadda ne, to shi wannan ba zai shiga aljanna ba. Sannan sai wanda yake yanke zumunci. Amma abin da muke buƙata a nan shine wanda yake gaskata matsafi. Akwai hadisi a Tirmidhi da Abu Dauda, hadisi Abdullahi ibn Mas'udin ya da sallah ya faɗa: "Man ata arrafan aw kuhana," duk wanda ya je wajen waso masu buga ƙasa ko kuhanan ko boka, aw sahiran ko matsafi, fa saddaqa bima yaqul, sannan ya gaskata abun da ya faɗa. Kai ka je ka gaskata. Sai man sallah sai Abdullahi ibn Mas'ud yake faɗa ruwaya ne yake cewa haƙiƙa wannan ya kafirta duk abun da aka saka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Musamman idan ka duba Aunul Ma'bud akan bayanin da aka wannan da Tuhfatul Ahwazi, zaka samu bayani daban-daban daban-daban akan wannan. A sake na wanda yake zuwa wajen matsafi bai yarda da Allah ba. To wanda ya yarda da matsafi shi ba zai shiga aljanna a farkon shiga ba, sai in ya tuba. A sai zuwan gun ma hatsari ne. Kaga zuwa gun ba za ka shiga aljanna, sannan kuma barar da imani ne, rashin yarda da Allah ne, sannan kuma hasada ne. Don haka Allah ya samu wanye lafiya. To wannan shine ƙaramin a taƙaice game da matsalan sihiri. Aksamu sihir, rabe-rabe na tsafi guda takwas ne, a wata ruwaya guda tara. Amma mun yi amfani da dama da abubuwa guda uku tak muka yi amfani da su, saboda ganin in za mu ɗauko su gaba ɗaya lokacin ba zai kai mu ba. Sai muka ɗauko ababe guda uku na ɓangaren tsafi wanda ya fi damun mu a yanzu. Kuma insha Allah, kuma yadda muka faɗa, a ƙarshe za mu faɗi yadda za a magance su, don ba abin da ba shi da magani. Akwai littafi da ake kiransa Al'ashabu Alaja Bihan Nabi. Littafi ne sukutun wanda aka yi shi irin itatuwa da Annabi sallama ya warkar da kansa da su. Akwai littafi itatuwa da ka sani wanda sallama ya warkar da kansa da su, littafi ne sukutum. To za mu yi bayanin da za mu yi duk ba zai wuce a cikin wa'annan ba. Sa'annan da wasu itatuwa da sallama ya samu ana amfani da su a garin Madina, amma bai hana ba, sannan kuma bai amfani da su ba, amma bai hana ba. Tunda bai hana ba, ya nuna abun ɗin ba haramun ba ne. Sannan itacen da za mu faɗo ba wanda zai ba mu wahala ba ne, wanda muke rayuwa da su a nan a gida, ba wanda suke da can nisa ba. Haka yanzu ilimi ya zo mana, abun da muke wucewa a gona muke nomansa, sai mu samu ya zamanto mana a sai magani ba mu sani ba, sai da Allah ya kawo mana wannan fatahin. A cikin su za mu ɗauki abu na ɗaya, shine sihiru ta'dil ajwaz, wato tsafi ne wanda ake yi na hana aure. Tsafin hana aure kala biyu ne. Akwai iskan da kansa, kaman gailan da muka bayani, iska ne wanda ya zamanto shi karan kansa ma iskan ɗin mai tsafi. A cikin iska ma akwai iskoki da suke tsafi. Sannan a cikin mutane akwai matsafa. To iskan da ke tsafin nan, idan ya ga mace ta masa kyau fa, to sai a hankali a zo a yi ta nema, a yi ta nema, a yi ta nema. Kaga yanzu da yawa mun tara 'yan mata an kasa aure, mun kasa gane menene matsalar. To rashin saboda ganin wannan, za mu bayani a kansa da irin abun da kuma ya kamata a yi insha Allah in wannan ne matsalar za su yi auren. Ina fata ana ganewa. Za ka ga wata za a zo a fara aure kamar har a sa rana, sai ta ce ta fasa, sai ka rasa menene dalili. Ko kuma shi mai manemin ya zo, shi mai rinka yana zuwa yana zuwa, daga baya ya ɗauke kafa, ko an kira shi waya ba zai ɗaga waya ba, shi ma sai ya rasa me yasa. To hanyoyi guda biyu ne. Na farko shine akwai wannan iskan da ake kiransa angailan. Wannan shine iska wanda ya zamanto shi da karan kansa ma shaidani matsafi ne. To idan har suka ga 'yan mata ya musu kyau, ba sa barin su. Sannan ta biyu, akwai irin hasada ko makwabta ko iri ya dikona, su ma suna da irin nasu, su ma sai su yi kulle su akan ya mace wadda ba nasa ba za ta auru ba. Akwai irin wannan. Amma mafi yawa na matsalar iskan shi yafi, mafi yawa shi yafi. Abun na biyu da suka hada, na uku da suka hada, suka ce ciki Jinnul ashiq zai iya shiga daga ciki. Iska wanda take begen ƴa mace, kullum tana da ta ƴa mace, shi ma zai iya shiga daga ciki. Daga cikin jerin na tsafi wanda yake hana ƴa mace aure ko namiji aure. Don a jinnu akwai jinnul ashiq, akwai kuma jinnul ashiqa. Aljana ta mace idan ta auri mutum, shi ma bai isa ya aure ba. Don aljani wasu suna auren mutum. Idan kuka bayanai littattafai da dama sun kawo, amma an samu saɓani game da mutum zai iya auren aljan ko ba zai iya auren aljani ba. An kawo bayani har aka kawo kisan Balkis. Bilkis da ake ji, don tarihi da dama sun nuna ita Balkis daga ciki, ɗaya daga cikin iyayenta akwai aljani a ciki, ko uwa ko uba, a lokacin Annabi Suleiman ɗin nan. Idan kuka takardu da dama sun kawo, an kawo tarihin da dama, amma ƙarshen a sanadin hadisin akwai wanda ake tuhuma a ciki. Amma kam littattafai da kake tsammani duk sun kawo wannan tarihin. Balqis da kanta, ita da kanta ma an ce daga cikin iyayenta akwai aljan, amma ba wannan shine maksudinmu ba. Ina fata ana ganewa. To don haka, ya za mu magance wannan matsalar ta rashin aurar da 'yan mata? Menene matsalar? Alamomin da za mu karanto, idan ƴarka ko ƙananka tana fama da wannan alamomin, akwai alaman tana tare da wannan shaidanin ne. Kamar yadda shi a Sheikh Abdullahi Ajibiri yake faɗa, ya ce fa kasiran, yana da yawa, ma tashtakin nisa, mata suna kawo ƙararraki akan rashin auren 'ya'yansu. Sheikh Jibrin malami ne, sananne ne, babban malamin sunna ne. Amma kaga shi da su da kansu sun fahimci lallai matsalar nan ba a Najeriya kaɗai take ba, a duk duniya ne ana fama da rashin aurar da 'yan mata. To sai aka gane lallai akwai matsalar wannan iskar, akwai matsalar wannan iskar. Suka ce yuhdisu hadha sihir bi amraini, wannan tsafin na ɓangaren iskoki da suke hana aure yana faruwa da ababe guda biyu. Wasu suke gani kaman ko matan ne ko 'yan matan ne ba sa son auren, ake ganin laifinsu, a zage su, a dudduke su, alhali kuma ita da kanta in ka tambaya ta za ta ce maka ba ta san menene ba. Wani lokaci ta ce za ta ce maka ba ta san lokacin da abun ya faru ba ma, kuma alhali ko abun yana faruwa. To kun ga gano irin wa'annan matsalolin a gare mu ba ƙaramin alkhairi ba ne, idan har za mu yi haƙuri mu bi abun da za mu faɗa a yau, insha Allah, Allah zai taimaka, za su auru. Idan namiji ne yake fama da wannan rashin auren, shi ma zai iya haɗa abun da za mu faɗa. Idan shi ma ƴa mace ne, za a iya taimaka a haɗa musu. Suka ce hanya ta farko, yadkhulul jinnu, shi wannan aljan zai iya shiga jikin ƴa macen kai tsaye. Wa inda ma yahduru man yukhadibuha, yayin da wanda yake neman ta in ya zo, tash'uru bi suda'in, sai ta fara jin ciwon kai. Idan mace ana neman ta, daga manemin ya zo sai ta fara jin ciwon kai ko ciwon ciki, daga ya tafi kuma abun ya bari, akwai alaman wannan shaiɗan yana tare da ita. Kuma da yawa yana faruwa da 'yan mata. Daga an zo ko kuma daga an zo din, ba ciwon kai, ba ciwon ciki, sai ta ji kasala kawai za ta ji. Ta ji kasala, ba ta son zuwa ma. Alaman wannan shaiɗan yana tare da wannan yarinyar. Abu na biyu, aw diqu fi sadrin, ko kuma daga ya zo sai ta ji ƙirjinta ya kama bugawa, kunci. Wani lokaci ya kamata ku tambayi 'yan matan, wane ya zo kin me yake faruwa ne kam? Ko akwai abin da kike ji? In ta ji tana jin lallai in ya zo ga abin da yake ji fa, to akwai alaman wannan shaidanin ne. To irin wannan idan mun ce mun zauna ba za mu gaya al'ummar mu ba, ai ga 'yan mata nan bai, kaga wannan ba mu yi kanmu adalci ba. To shi yasa muka ɗauki harami bayyanar da irin wa'annan abubuwa, ka dinga ana ɗaukan haƙƙin 'yan mata, ce ba sa son aure ne, ba sa son aure, ko alhali su da kansu sare da damuwa ba san suna tare da damuwa ba. Mu iyayenmu da kanmu, idan ba don albarkacin wannan abun yanzu an fara fafo da wannan karatun ba, ba za mu gane wannan matsalar ba. To kuma bayyana wannan ɗin haramin ne saboda gudu kada a je a faɗa hannun bokaye. Shine babban maksudinmu. Kamar yadda na faɗa, za ga ana yawan sauraron karatu, amma abu kaɗan za gudu a tafi gun bokaye. To wannan mun bi wannan hanyar saboda katsewa kar garin neman aure ko ka aurar da ƴarka ka je ka shiga wani guri daban wanda ba shi ba.
Abu ta uku shine ya ce la yadkhul jinni, aljanin ba zai shiga jikinta ba, amma lakin sai dai yafu bi amali sihiri, zai tsaya da aiki iri na tsafi, yashar ko sannan kuma zai yi tsafi ainul khadib, idon wanda shi yake neman matar yarinyan. Daga yayi niyya zai zo, sai ya zo dama farko ya ganta na masa kyau, daga baya sai ta daina masa kyau gaba ɗaya, sai ya daina zuwa. Ko kuma daga baya zai iya yin siri wanda a cikin zuciya masu yaran ta fita cikin zuciyarsa, gatan da kyau ɗinta ma ba ta cikin zuciya. Kun ga wannan? To wannan shine babban ƙalubale da ke gabanmu. Za ga 'yan mata da yawa, gida da yawa, ga sunan da yawa sun ƙi auruwa, alhali kuma suna tare da wannan matsalan ba a sani ba. To daga yanzu kamata in mutu ya koma, in akwai wani sai a dinga ana tambayan su a irin wannan. A wasu alamomi na siru ta'dil sun ce akwai takrarul khubatiha biduni itmami shay'in, ana yawan neman ta amma ba a cika burin kowane irin abu. Wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi. To daga yawaita nema ma in an yi malam, daga nan ma akwai alaman siru ta'dil. Nema ma in yi yau, wannan ya zo, wannan ya zo ya tafi, to daga nan ku tsaya da magani kawai. Fatara man yukhadibuha, sannan za ta ga ita ma da kanta za ta ga wanda yake neman ta din a mummunan siffa. Da farko ta gani tana so, daga baya ta ce ba ta so. Ku tambaye ta, to wannan ma akwai alaman wannan sihirin ta'dil a tattare da ita. Sannan akwai fatara man jami'uha, babba za ta ga wanda yake saduwa da ita. Wannan aljani har zai iya saduwa da matar, don aljani suna iya saduwa da mace har su haihu. Don da sanda nake ruƙa sosai, akwai wacce na sani, ina gaban san kun ko ta yi aure ba, sai ta haifi 'ya'ya bakwai da iskan, 'ya'ya bakwai, kuma ya kawo takardu suna haifuwa da su. Ita tana gani amma sauran gidan ba sa gani wannan, ta ƙi auruwa. Don a lokacin sanda muka je ina kamar har faɗa muke so mu yi kamar da wannan iskar, don sanda lokacin ya bayyana har wuƙa sai da ya cire a wannan lokacin. Na ce ba mai raba ta da wannan yarinya, ina da ba ku tare abun da ya wuce ne. Don da son da so kai son da nake abun din wuta wuta, ba abun da ban gani ba a cikin wannan aiki. Ina fata ana ganewa. To kar wanda yake roƙa kuma ya ce ya fasa, tunda ana zare wuƙa fa. Taimako al'umma ne, ina fata ana ganewa. Taimako al'umma ne. To wani lokaci za ta ga wani yana tarayya da ita. To wannan shine jinnul ashik kenan. Sannan har ta yi ciki kuma a haihu. Za su ganin wannan yaran, suna iya ganin su, amma wasu mutane ba sa iya ganin wannan yaran. Sannan akwai diku sadri inda khutbatiha, kamar yadda muka faɗa ɗazu, akwai kuncin yayin da mutum ya zo yana neman da suna maganan nan, za ta zuciyarta yana bugawa. Amma na farko kuma daga ganin in an ji zai zo nan ma ya fara bugawa. Wani lokacin ba zai buga ba sai wannan in ya zo ta ji fit fit fit. To wannan ma alama akwai wannan jinnul ashik tatar da ita, wannan asiru tadil kenan. Sannan akwai gababu shadid, tsananin fushi, wa hubbul wahda, sannan kuma da son kadaituwa. Za ga ita ba ta son dama, kullum tana gefe, ba ta shigan jama'a. Sannan da tsananin fushi, abu kaɗan fushi a gida gaba da abu kaɗan fushi, akwai alaman wannan, akwai alaman wannan. Sannan kuma akwai son yawo, za ka ga wata kuma ba zai bata ba, ta shiga gidan nan ta fita, ta shiga gidan nan ta fita. Duk akwai alaman irin wannan. Duka wannan akwai alama asihiru ta'dil ne. Sannan karayatu rajul aw imra'ati inda muqabala, mijin ko matar da ake nema za su ƙi haɗuwa in abu ya kai tsamari. Farko ana so, daga baya kuma ko haɗuwa ba sa so, kai ko suna ba a so a ji. In ta ji sunansa yadda ka san ta kashe kanta, shi ma haka in ya ji sunanta. Sai ruyatul hayatu fil manami, sai ganin macizai a cikin bacci. Inda ya mai tana yawan ganin macizai a cikin bacci, to alama akwai wannan siru ta'dil. Au ahlamul mafzi'a, ko kuma mafalka-falkai na razana. Wata za ta yi hada duk alamomin nan gaba da za ta iya hada, wata kuma ɗaya daga ciki ne. Sai kasatu shiko, sai yawan kokonto da wasuwasi. Kai wata ka har alwala ma sai ta yi alwala sau biyu ko sau uku. Akwai irin wannan.
To duka wannan alama ne mace tana tare da wannan shaiɗanin. Sannan wujudul alami fi jismi, sannan samun raɗaɗin zafin jiki kullum ba lafiya, ko kuma a ƙirji kullum ƙirjinta yana ciwo kullum. A je a gwada, a je a yi ECG a asibiti, foton a ce lafiya ƙalau, jikinta a ce lafiya ƙalau. To alama ne akwai sihiri da wannan iskan yayi da zai iya hana ta aure. Wata kuma sai auren yayi sai a samu saɓani, a dinga ana samu saɓani kai akai. Duk irin wannan ni kan na gani. An yi lami lafiya, daga baya aka kuma gashi nan da farko nutsatsiya ce a gida aka rasa ganewa. Amma wala daga baya in an dage shaidan da kansa zai iya bayyana. To wannan kenan. To wa'annan alamomin alama ne na sihiru ta'dil. Duk tsama take tattare da wannan, in an koma gida a tambaye su, duk wacce ta ga yarta ya ba ta yi aure ba, to a dinga ana tambayanta wajen maneman. Sai sihiru ta'dil anil amali na biyu, wannan kuma alama na 'yan kasuwa ne. Abin da yasa nake tsallake wannan duka maganin su yana ƙarshe ne. Abu na biyu akwai sihiru ta'dil anil amal, sihiri na hana mutum zuwa aiki. Tsafi da za a tsafi mutum ya hana mutum zuwa aiki, wannan babban hatsari ne gaske, musamman a irin ofisoshi, musamman kaman kasuwa. Yanzu a hana ka zuwa kasuwa, wannan kan saboda ina cikin kasuwan na san da abun ana yi. To don haka shi yasa wannan ma abun da za mu karanta a nan gaba, addu'o'in da za a yi, sannan kuma da maganin da za ku je ku haɗa, in kuka tsaya a kansa insha Allah duk zifan da aka sai dai ya wuce. Suka ce wa hadha nau min asiri, wannan nau'i na tsafi, yaqiduhu sahir, matsafin shi ke kulla shi, wa yaf'aluhu liman yuridu ta'dili an amalihi, sannan ya aikata shi ga wanda yake so hana shi aikinsa. In aikin gwamnati ne a hana ka zuwa, ko kuma a saka saɓani da ma'aikatan gurin, akwai irin wannan. A sa maka tsana, shi ma akwai babin musamman yana zuwa. Shi yasa na zaɓi wannan mu yi shi tun farko, saboda abun ɗin ya yawaita. Au yurashu fi atabatil manzil, ko kuma a haɗa tsafin a zo a yayyafa maka a bakin gida, a kofan gida, ko kuma a kofan shagonka, ko kuma a ginin shagonka, duk suna yi. Da ka ji shagon ya fita kanka. To yana faruwa a cikin kasuwan nan. To duka in Allah yadda za mu ga yadda za mu magance wannan abu. Au tatal wisada, ko kuma ƙarƙashin filonka wajen makwancinka, ko kuma inda kake zama, an san kana zama a wannan gurin, sai zuwa barbada wannan abun a ciki. Gaba da hankalinka ya tashi gaba ɗaya. Awil firash, ko kuma shimfiɗinka, a zo a barbaɗa maka a gurin, ka rasa me yake maka daɗi, ba zama. Awil dukan, ko kuma a cikin shagonka ko ƙofar shagonka, a zo a barbaɗa maka magani ko a yayyafa ruwan magani a ciki. Daga ka zo ka taka ko ka taba, shikenan hankalin ka fita a jikinka. Yadda suke yi wannan kuma, yu'asiru jinnu alal ma'muli salasati ashiya. Aljanin na samun ƙarfi akan wanda aka masa wannan tsafin da hanyoyi guda uku. Duk wanda ya ga wannan alamomin da za mu faɗa a yanzu, to ƙad'an yana da alaman an masa sihiri na kange shi zuwa filin aikinsa, ko shagonka, ko gidanka, duk inda dai da zaka san zaka samu alkhairi. In ka ga abu da za mu karanta yanzu, ka ga alaman sa ya tattar da kai, to in maza ka nemi magani. Na farko, bi tasbidihi, za a sa masa nauyin jiki, wa taqayyudi, sannan kuma sai a dabaibaye shi. Kullama arada al-khuruja, duk sanda yake so ya fita je gurin aiki, sai ya ji gengedi. Duk sanda zaka je sai ka fara ji nauyin jiki da gengedi. Wa targhibu fi naumi da'iman, sannan kuma kullun yana buƙatan bacci. To wannan ka an ce mai sauƙin zai iya ya zo gurin ofis ya kama bacci. To wannan duk irin wannan ana yin sa daga mutum ya fuskanci shagonsa, ka ji hankalinsa ya tashi sai ya koma.
Wani kan daga ya zo bakin kasuwa, nawa aka fidda cikin kasuwa aka fidda su, aka maida su gidajensu, ba sa kirgawa. Wani kuma yana nan ɗin, amma abun ba ci gaba. Don irin wannan sihirin akwai yadda ake haɗawa da shi. Kana ciniki sai ka rasa inda ka aje kuɗi, ba ci gaba. Shi kuma da kashin jaki ne suke yi. Duk mai irin wannan ya kawo. Ba tsafin da ke da matsala kamar na kashin jaki. Kashin jaki, malam, idan aka aje ko in aka aje a guri, ciyawa baya fita. Wallahi ciyawa baya fita a kashi inda duk kashin jaki yake, ciyawa baya fita. To mafi yawa da shi suke yi na lalata arzikin mutane. Idan aka yi aka watsa, yadda ka san ciyawa ba ta fita, ba abu da za ka tsina na a shagonka. Kai tai, kai tai, ga kanan kana ciniki, sai ka rasa ina kuɗin ya je. Duk kasuwan nan akwai shi. Kuma musulmai ne su suke yi. Su tuba su bari, wallahi su tuba. Menene duniyan kam? Eh? To, sannan akwai waswasa, waswasa, a dinga ana sa maka waswasi a cikin zuciyarka. Waswasi kawai zai sa maka tunani a cikin zuciyarka. Ni ka yada in je ne ko kar in je? In yi ne ko kar in yi? In yi ne ko kar in yi? To daga wannan ka gane wannan alama, in kana tare da shi, maza ka yi tsayuwan daka. Ya kar ka ɗauka sai kana kasuwa fa, yanzu ko jumfa kake canjawa anguwa, to sai an maka wannan abu, bari in gaya maka. Kar ka ɗauka wai an faɗi magana, ai sai masu shaguna da masu zuwa aiki. A'a, a anguwa malam, inda kana canja takalmi ba za a barka ba. Ya kamata mu farka, wallahi mu farka sosai. Inda muna bacci to mu farka. Na uku, adamul istiqrari fi amali, rashin tabbatuwa wajen aikinsa. Rashin tabbatuwa wajen duk aikin. Zaka ga yanzu wani ya yi sana'a 10, ya fara wannan, kai ba fita, bari ya canja, ya canja wannan, duk ba yiwa. Duk alama wannan siru ta'dil anil amali ne. An maka sihiri na kange mutum gabarin aiki. Lalata mutum ka ake buƙata a yi. To in ka ina ribar ka? Kai zaka zauna a duniyan ne? Eh? Ai ya kamata malumanmu da suke shiga kasuwa suke wa'azi, a tara 'yan kasuwa a musu irin wannan wa'azin. Wallahi shine abin da ya dace. Amma ka ga musulmi da shago, saboda kana samun ci gaba, sai a tsafe ka, ka bar kasuwan gaba ɗaya. To don Allah shi kuma ya dawwama. Eh, ya sa a dawwama. To ya kamata yanzu salon wa'azi na kasuwa a canja shi, ya koma gaba ɗaya matsala ne akan sihiri. Don akwai su da yawa, sai kaga wanda baka yi tsammani baka ga sai matsafi ne a cikin kasuwan, wallahi. To shi yasa na yi burin mu karanta wannan ba tare da wani tsoro ko tsoron wani ba. Mu da ba za mu faɗi suna ba, ina fata ana ganewa, amma akwai shi a cikin kasuwan mun sani. Allah ya sawage. Sannan tusabbibu lahu nauma, sannan zai iya sababa masa bacci. Baccin nan tsakanin biyu, ko a gida ko a kasuwan. Wasu ko suka baccin nan, baccin kasuwan ne gaba ɗaya. Ga kanan kana da kaya, ba wai baka da kaya ba fa malam. Amma ina, kasuwan ta ƙi sam. Za a jira sai wani zai kawo kaya daga bayanka, kai kana da shi ba za a saya ba. Duk irin wannan da kashin jaki suke yi. Bi amsak qudratil hissi wal harka fi dimag. Wannan ɗin nan aljanin zai riƙe duk wani gaban da ke da muhimmanci akan a jikinka, kaman ƙwaƙwalwa, ta zo ta zauna a kai. Da ka zai zaka tafi kasuwa, sai dinga yana ɗan taɓa maka ƙwaƙwalwan ɗin, ka ji kamar ɗan iska, ka ce, "Kai, bari kawai in huta." Kai ka ɗauka hutu kake yi, baka sani ba wani ya saka a gaba ne. Ka ɗauka kamar hutawa kake yi. To duk ana yin sa. Sannan akwai at-tanwim bil massi wa sura'i. Suka iya sa mutum bacci bil massi, da shafan iska, wa sura'i, ko kuma da faɗuwa. Asura shine iska ya shiga jika sai ya kada kai maka faɗi. Da ka faɗi kuma stroke ne zaka tashi da shi. Yan kasuwan mu nawa aka fida su kasuwa da mutuwan ɓarin jiki, amma ba ankara ba. Amma saboda ganin muna ganin abu a takarda ga yadda ake kawowa, muka gane lallai yan kasuwan mu mafi yawa wasu daga ciki Wallahi akwai da yawa in kasa kashi uku, malam, ka ɗauki rabi kan dukan su ake su matsafa ne. To ina za ta kai su? Su dawwama don Allah kar su mutu. Sannan yusabbibu lahul marad, sannan za su iya haɗa ka da aljani ya sababa maka cutuka iri-iri daban-daban a jikinka. Kusan wannan hikima kuma don kuɗinka ya ƙare a jinya ne. Nawa kuɗin su ya ƙare a jinya a kasuwan nan? Ka je asibiti ka gaji, a test kawai sai ka kashe 50,000. Lokacin kana da ƙarfi ba ka jin nauyin fitar da kuɗi, har kafin ka ya ƙare ya zama kana kame kame. In ba ku sani ba, hatta ciwon shugan nan suna tura mutum. Ciwon shugan da kuke ganin nan ana iya haɗa mutum da shi, don ni kan ganau ne. A haɗa ka da shi ka takuru gaba ɗaya, ka rasa yadda za ka yi. Allah da ya sawaƙe. Sannan yusabbibu lahu adamu rifi, yana iya sababa masa rashin yin ganin riba a kasuwa. Kai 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 ba riba, kai tai kai tai kai tai, ka zama bawa. To duka wannan matsaloli ne na kasuwa. To shine sirri ta'dil anil amal ɗin nan babban aiki ne. To ya kamata mu farka. Idan ka zo ka ji karatun, ka gaya wa ɗan uwanka, ka taimaka masa. A ƙarshe ne za mu faɗi bayanai da yadda ya kamata a bi. In ai kai haƙuri fa za a dace, don jarrabawa ne. Dama Allah yana jarraban mu da ‘yan uwanmu. Akwai sihiri na gaba, shine shirul tanfis. Shi ma ɗan uwan wanda muka karanto ne, don shi ka yafi shi illa ma. Suka ce wa hada, wannan min akbasin anwa'i sihiri, daga cikin mafi muni nau'i nau'i na sihiri da ake mutane a duniya. Don shi kan suna iya haukatar da mutum, ka haukace gaba ɗaya. Amma alamansa na faruwa da kaɗan kaɗan yake faruwa har ya shiga jiki. Alamominsa da kaɗan kaɗan har ya shiga jiki gaba ɗaya. Na farko da zai fara mutum da ashu'uru biddiqi fi sadri, mutum zai fara ji zuciyansa kunci sosai, kullum a matsayi yake, kullum baya giftawa ko da second ne. Sannan abu na biyu alamansa, fil khariji yakununa fi halati jayyida. Idan kana waje, in ba cikin kasuwan kake ba, kana cikin walwala. Amma daga ka zo kofan bakin kasuwa, daga nan ka shiga kan wani abu ya rufe ka a jiki. To ko ka jefa ba wani abu da zaka tsinana ba, sun riga sun dabaibaye ka ne. Wa idza dakhalul makana, idan kuma har ya shiga gurin kuma, yash'uru, zai ji ne baƙin ciki kawai zai dinga ji. Zaka ga wani ya zaune a shagon sai yana tsaki, shi da kansa ya rasa me yake sashi wannan tsakin. Amma daga zai fita bakin kasuwan nan sai kaji ya gane kansa. Abu da sai nake yawan kwatance da wannan da kasuwan, na san illan mutanen kasuwan ne. Ina fata ana ganewa. Shi yasa nake kwatanta, kuma abin da na kawo nan haka suka kawo a takardun, shi yasa na zo da shi. Duk wanda ya yi musa sai mu buɗe guri mu karanta ku gani, in ba haka take ba. Kar a ɗauka gida na yi da ka. Kuma ai taimako wanda yake tsafin, ai an taimaka masa ya bari, ko ba ka ba ne? Mu kuma an taimaka mana mun farka ne, mu tsaya mu yi aiki, mu tsaya mu san yadda za mu yi mu kare kawunanmu. Abu na uku, kana naran tash'ulu fi, zai ji kaman wuta ne yana horo a jikinsa. Wani daga ya zauna ya sai maka duk jikinsa zafi gaba ɗaya. A gwada ka ba typhoid, ba malaria, ba hawan jini, amma ko ina zafi a jikinka. An haɗa ka da shaidani ne wanda zai saba maka wannan, ka kashe kuɗaɗenka ne kawai ta ɓangaren magani. Don su matsafa hanyoyi daban-daban daban-daban daban suke bi. In ka fi nan su shiga nan, ka bi nan sai su shiga nan. Ta huɗu, kasratul khilafi baina sukaniha, yawan saɓani da mazaunan makwabtanka na kasuwa. Kawai suka ga makwabcinka ma ya tsane ka. Sannan sai su haɗa ka faɗa da kwastomominka. Abu kaɗan da baka holo, abu kaɗan suka ka je kana musu faɗa, ba za mu sake baka kaya ba. A sai baka sani ba, an riga haɗa ka da shaidani, yana zuga ka, yana saka cikin zuciya. Da ka iya ka bashi abu 100,000, Amma kan 10,000 sai ku ɓata. Ba da son ka ba ne wallahi, an haɗa ka da abun, shikenan ya tafi, ba zai sake dawowa ba. Wani ma ya zo ka yi faɗan, shikenan, ai shago ya zama empty, ce wani kamar musamman yanzu kan faya yana son duniya, ko alhali baka sani ba, wallahi an haɗa ka da abun ne. Su suna fasara kana son duniya ne, a sai baka sani ba kuma wani kuma ya haɗa ka da abun ne, alhali da farko ba haka kake ba. Akwai insirafun nasi anhu wa silatihi, mutane za su juya masa baya da kayansa gaba ɗaya, ba a saya. Ko kuma kafi ƙarfi ana saya ba riba. Wa gubihun nas, sannan mutane ma za su tsane shi. A gida ba kwanciyar hankali, makwabtan kasuwa ba kai, duk inda in akwai ma zai sai in mutane ne an raba ka da su. To wannan aka ce wannan shi yafi muni. Kuma irinsa ake haɗa tsakanin ɗa da uba, irinsa ake haɗa tsakanin dangi ma gaba ɗaya, a zamanto ga family ba a jituwa, sai ku rasa menene, ba ku da haɗin kai a family, sai ku rasa menene. To duk da irin wannan ne. Allah ya samu dace. Kun ga wannan kaɗan daga ciki, don wannan duka summarizing ne na fitar mana, amma wanda yake son babban bayani kuma sai je karatu. Kaɗan daga cikin alamomin wannan nau'i na wannan sihirin da abun da yake damunmu ne zalla na ɗauko muka karanto. Sannan sai al'ilaj, yadda ake warkar da shi, don abun da muka faɗa nan gaba ɗaya duka maganinsu ɗaya. Shi yasa da na faɗa kowane gwiwance ga abun da za a yi ba, shi kuma na bar shi sai can ƙarshe. Na ko a ce biddu'ai qabla luqu'i, kafin cutan ta faru mutum ya yawaita addu'a. Yanzu duk wanda ya ji a nan baya ciki abun da muka faɗan nan yanzu, ya kama askar na safe da yamman nan. Muna nan zama kara zube, ba ma addu'a bayan safe. In mutum ya zo bacci ma baya addu'a. Bayan ga abun da sallama ya faɗa game da duk wanda ya yi kaza, Allah zai kare shi daga sharrin kaza. Yanzu ta addu'an shigan kasuwan nan da za a rufe kasuwan nan, a ce duk wanda bai addu'an shigan kasuwa ba zai shiga ba, to wallahi fa da yawa sai sun koma gida. Kuma idan kuka duba ruwaya daban-daban fa'idan addu'an shigan kasuwa, don ita kasuwa yadda hadisi ya zo nan ne shaiɗan yake kafa tutansa. In dai har kana yawanta wannan addu'a na shiga kasuwa, shi ma Allah zai kare ka daga sharrin wa'annan mutanen fa. Amma ba ma askar na safe, askar na yamma ba ma yi, Qur'ani ba ma karantawa. In ka zo dare da dare bacci ma sai ka yi wayyo ka kwanta ka gaji. Amma kuma in an kunna kallo ba za ka gaji ba, ta kai ta kallo har awa 2 3 kana kallo, ba za ka ɗauki Qur'ani ka karanta ba. To wannan kafin cutar ta faru, in kana yawaita haka, biiznillahi ta'ala, baka da guru, baka da laya, ba abu da zai taɓa ka. Wallahi ba abu da zai taɓa ka. Akwai wani kisa na karanta a wani takarda, wani malami kullum sai ya karanta Ayatul Hifzi guda tara nan, sai ya karanto su. Ana kan tafiya sai irin barayin na aka samu ana saran mutane, aka sare shi bai shiga ba. Wallahi aka kawo a tarihin ba shi da wani guru ko laya a jikinsa, iya wannan aya na tsarin nan ya karanta. Ba sai a ce kai, a sai wani fa shiryayye ne fa, ko wallahi addu'an nan ne. Fito da wani sahabi da ya yi addu'an fitan gida, ya fita gida, anguwansu ya ƙone, ya ce banda gidansa. Don Annabi ya faɗa duk wanda ya fito Allah zai tsare shi, kuma wallahi gidansa kawai bai ƙone anguwan ba. Akwai gazal da ya je ya dasa a gurin. To addu'o'in nan gaba ɗaya mun yi watsi da su gaba ɗaya, dole mu kuma mu rikita ai. Gaba ɗaya mun yi watsi da su. To kafin wannan ta faru da kai a farko, to mutum ya riƙe wannan addu'o'in na safe da yamman nan, sannan musamman na bacci, don sihirin ya fi zuwa da daddare ne. Don shi a nemi Hisnul Muslim, za a samu duk abin da ake buƙata ciki. Don in mun ci zan faɗi addu'o'in ba, shi yasa shi ban kawo su ba. A nema a je a yi. Hanya ta biyu shine biddawa'i, hanya da za a yi na ɓangaren magani. Abin da za mu faɗa a yanzu nan, in aka yi haƙuri, don wasu matsafa binne abin suke yi, wasu kuma a cikin kogi suke zuwa su ajiye, wasu kuma ramin tururuwa, bayan da ba su ajiyewa. Amma biiznillahi ta'ala, har idan mutum zai yi haƙuri, yana dinga yana addu'a, yana magani, to sihirin zai riɓe a inda yake. Duk an kawo zai riɓe a inda yake, sai ya riɓe, zai warware in kai haƙuri.
Duka wannan abu da za mu faɗi wannan saboda kada mutum hankalinsa ya karkata ya tsorata ya tafi wajen matsafa ne. Shi ne yake za mu karanto wannan da addu'o'i wanda sunna ta yarda da shi, sannan da magunguna wanda sunna ta yarda da shi. Ba wai don ka samu damuwa ba ka kai kanka cikin matsala. Ga matsala ka ƙara kanka matsala, ka je ka fita cikin imaninka. Na farko suka ce a samu sabuwar sidiri, a samu ganyen magarya guda bakwai ɗanye, wa waragul ishiru. Kun san ishiru? Tumfafiya. Da Larabci ana kiransa al-ishiru ko shajaratul jinni ake kiransa tumfafiya. Da sadda bamu karanta wannan ba, ni da kaina ina tsoron tumfafiya, don ana faɗa aljani yana ɓoye da daddare yana tafiya, a sai duk ƙarya ne. A sai tumfafiya ba ƙaramin magani ba ne, don tumfafiya yana iya warkar da cututtuka guda 70 tumfafiya. Amma ba amfani da nonon, nonon yana iya kashe mutum. Amma ganyenta da sassakenta da jijiyanta gaba ɗaya magani ne. Haka nan shi ma ita magaryan, ba abin da ake bari a magarya. ‘Ya'yan ma yana maganin asma, hakan nan ganyen ya iya maganin ulcer, haka nan kuma asalin sandan algusunu, sandan saɗin ana iya tafasa saboda zafin jiki. Hatta dafin maciji magarya yana yi. Idan kana da garin magarya za ka ga mamaki, garin itacen magarya, maciji in ya sari mutum, Allah ya sawaƙe, inda ka manna za ka zai janye dafin gaba ɗaya lokaci guda. Mutanen daɗin suka su ba sa rabuwa da garin magarya a gida, garin itacen, hakan nan jijiyan duka. To ita magarya gaba ɗayanta ba abin da ake bari a cikinta, gaba ɗaya magani ne. To tunda ba a kansa muke ba, muna kan ganyen ne guda bakwai ɗanyensa, sannan a samu ganyen tumfafiya guda bakwai, shi ma sabon tofo ba wanda ya riƙa ba, a daddaka su, a saka masa ruwa, a tofa ayoyin warware sihiri da ayoyi na ruƙa gaba ɗaya, da irin ko addu'an da ya zo na askar a tofa a ciki. Akan sha ana wanka, ana sha ana wanka. Inda aka yi haƙuri, malam, da damun gama da wannan ɗin da ikon Allah ya warkar da su. Suka ce wannan duk tsafin ko binnewa aka yi, malam, yana warwarwa, ko binnewa aka yi. Ko abin da za mu gane, bayar da za a yi Allah ya faɗi maganan itace a Ƙur'ani a ce ba zai yi aiki ba. Irin su wattini wa zaitun wanda Allah ya rantse da su, kai aiki ka ga bai yi ba, sai dai baka yi haƙuri ba. Don mafiya muna da sauri ne, mutum yana so daga yayi ya ga sati ɗaya ya tashi, ko bai sani ba ana bibiyansa ya fi shekara, sai yanzu aka samu dace a kansa. To bayan da muka faɗan nan, ko ya mace take da fama da wannan matsalar, ko namiji, ko harkar kasuwa da kaga aka maka wannan kundun balan na sihirin, ka samu wannan ganyen guda bakwai magariya da wannan ka haɗa waje ɗaya ka tofa ka kana sha kana wanka da shi, bi izin lahi ta'ala malam zaka ga canji a jikinka. Ko malai suka ce idan kana da lafiyanka in kai kwanan ko kaya ne, in ka cikin koshin lafiya kai nan kuma kariya ne. Amma kar ka bar ado fa ka je kana wannan din kuma kaga mutum ya samu hanyar sauƙi shikenan. A dinga ana yi kuma kai duk gida a sha a shafa yara, za ka ga mamaki. Ko irin razana na yara inda kai ana sha ana shafa, ka samu randa ka tofa, Allah yadda ka aje ta a gefe ka tofa kuna sha, za ku ga mamaki a gida. Hanya ta biyu, a samu ma'u zamzam, ruwan zamzam da ma'ul wardi, shi ma a same shi, sannan a karanta ayoyin warware sihiri a ringa ana sha, za ku ga mamaki. Zamzam da ma'ul wardi ku haɗa waje ɗaya a tofa ayoyin warware sihiri da sauran ayoyi a ciki. Farko zamzam zai annabi ce lima shuri ba duk abun da ka sha zai maka aiki a kansa. Sannan shi ma'ul wardi malamai su yi bayani a kanta wajen warware sihiri, don har sai ka ji ma yana fita a jikinka in ka sha wardi shi kaɗai. Gashi nan yana ƙara ƙarfin garkuwan jikin mutum. Sai a haɗa a tofa a ringa ana sha ana shafawa a jiki, ana sha ana shafa a jiki. In aka yi haƙuri za a warke. Hanya ta uku, a samu zaitu zaitun, a samu man zaitun da man habba da man kuzdil hindi mai kyau da man haltiti da man magarya, akwai man ɗinsa, sannan sai man sazabu, sai man harmal, duka ana samun su. Amma shawarar da zan baku a nan, Dukkan mu mafiya muna son arha. Da ka ji mai zaitun, ka je ka ce a baka man zaitun na naira 100, wannan man konti ne ka saya. Man habba ya bani na 100. Duka wannan ka sai da Aisha ne da su malam, ba masu ƙarfi ba ne. Shi yasa jinyan ma yake gagaran mu. Amma da ka nuna mutum mai mai kyau, sai ce ka cika tsada. Ko ba haka muke faɗa ba? Aikin mu kenan. Shi yasa Allah ya bar mu da halayen mu din ai. In ya nuna ka abu mai kyau, wani ka ko yana da hali ba zai saya ba. Kai, yayi tsada. To wallahi ka same su duka masu kyau, ka haɗa su waje ɗai, a tofa, ana sha, ana shafawa, ana sha, ana shafawa. Bi iznillahi ta'ala malam za a warke rawas. Amma don Allah a daure a samu masu kyau. Amma irin 'yan ɗari ɗari nan za mu bi, to za mu tafi a ɗari ɗarin. Kullum muna cikin ɗari. Don Allah a samu masu kyau, a tofa, a dinga ana amfani da su. Sannan hanya ta uku, ta huɗu, kuma ita ce hanya ta ƙarshe, kuma ita ma babban hanya ce. A samu ma'u Zamzam ɗin, ruwan Zamzam har yanzu kamar lita 1. A samu ma'ul wardi, shi ma a samu mai kyau. Ma'ul wardi ma yanzu mafiya ana bin arha, 'yan 50 50 nan ake saya. To shi kuma mafiya ruwa ne ake ɗurawa, sai a ɗiga wardin kaɗan a ciki, ana neman tabarrukin wardin. To mafiya sai muke saya. Shi yasa kake gani muke daɗewa a jinya, warkewa yana ba da wahala. Sannan a samu da miskul aswad, a samu da baƙin miski, sai miskul abyad, a samu farin miski da jan miski, a haɗa su waje ɗaya. Shi ma a tofa a ringa ana shafawa, ana shafawa, ana shafawa. Bi iznillahi ta'ala za a warke gau. Ina fata ana ganewa. To wannan shine abun da ya sawaga daga cikin darasinmu na matsalolin sihiri. Muka ɗauko abubuwa guda uku a ciki muka faɗa. Abun da muka gane, Allah ɗauki sarki ya ba mu lada. Kurakurai da muka yi saboda ƙarancin ilimi, Allah ɗauki sarki nan kuma ya yafe mana. Insha Allahu nan gaba muna tunanin za mu samu littafi sukutum mu saka wa ɗalibai masu son karatun wannan abun. Sukutum za mu saka daga farko har ƙarshe. Kowa ya je printing ɗin san Allah yadda, saboda mu kare al'ummanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam. Na'am.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ganin lokaci ya ja, za mu ba da dama tambaya ƙwaya uku kawai, insha Allah.
Kamar mayuka da ka lissafa nan, ya za mu yi mu bambance mai kyau da mara kyau ɗin? Akwai sunan kamfanin da za a ba mu ne don mu nema ko kuma?
Eh to, bambanci da abu ɗaya ne, in dai na waje ne yana da kyau. In dai na waje ne yana da kyau, musamman irin kamfanin Hemani ko irin Alhawacin ya same su yana da kyau. Amma mafi yawa namu na gida nan kan jirgogo ne gaskiya mafi yawa. Don akwai wani abun da na ga da ido na, kullum ina yawan maimaitawa. Wannan dawa aka haɗa da tafarnuwa ana niƙawa, na je na gani, na je sayan kaya, na ga da ido na. Na taɓa sayan habba, garin habba na taɓa saya, na samu an haɗa shi da gawayi an niƙa shi. Duk abun da yake na ƙasar nan sai a hankali. Kuma mu muke nema fa, kar mu yi tsaki, mu muke nema, mu muke so na 50-50 ɗin ai. Ba mu muke so ba? Da za mu tsaya akan mai kyau, za su inganta su kawo mana abu mai kyau ɗin. Da an yi local ka ƙi saya, ni na ƙi saya, wannan ya ƙi saya, za a buga local ɗin ne? Ba za a buga ba, amma dukkanmu mafiya muna bin arhan ne, shi yasa Allah ya sa mu dace.
Malam, ka yi bayanai da ka kawo na itatuwan da za a yi amfani da su da sauransu, ka yi bayani za a tofa da wasu ayoyi da ake warware sihiri. Amma ba ka ambaci ayoyin ba, mu sani ba ko wani a cikin.
Eh to, wannan ayoyin ko an faɗa yanzu ba wanda zai iya riƙe su. Amma akwai littafin da akwai ma printing da na yi ma da musamman duk wanda ya yi shago ina iya bashi wannan ya je ya karanta shi ya gan shi yadda ayoyin suna nan. Ayoyin kusan suna nan guda shida ne. To da kai za ka samu littafin, za ka same suna nan tirim, ayoyin ɗin guda shida. Sannan banda haka duk abun da ka tofa a ciki, wannan duk kiyasin malamai ne da suka kawo shi, amma duk abun da ka tofa na ayan Qur'ani ce zai iya maka aiki. Ina fata ana ganewa. Na'am.
Allah saka wa malam da alkhairi, Allah kuma ya ƙara kare mu, sai kuma mu ma mu kare kanmu wajen addu'o'i kamar yadda malam ya faɗa. Allah ya dace da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.
Assalamu